Ɗan uwa dukkanin wannan guri, kullu wahidin bismihi wa ainihi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, kafin mu fara karatun haihuwa, a jawabin ɗan uwa da Gwani Yusuf Lajin ya yi magana mai kyau a kan taro na tunawa da munasaba ta haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kafin mu fara karatun haihuwa, akwai hadisi wanda yake ya kamata mu sa shi a ido, hujja ne mai kyau, kuma yana nuna asali na taruwa na yin maulidi da yabon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wannan hadisi Muslim ya kawo, kuma sai ma ya kawo. Hadisin ainihin Muawiya bin Abi Sufyan, Allah ya kara masa yadda. Sai na Muawiya bin Abi Sufyan wata rana aka ce ya fito a masallaci, ya fito a masallaci ya ga halka ta mutane sun zauna suna tattaunawa, suna wasu hirar. Sai na Muawiya ya ce, da Allah ina tambaye ku, dan Allah menene ya zaunar da ku a wannan gurin? Suka ce, wallahi mun zauna ne, jalasna nad'u Allah wa nahmaduhu ala ma hadana lil Islam. Mun zauna ne a wannan halka muna gode wa Allah shiryar da mu da addinin musulunci da mu. Sai Muawiya bin Abi Sufyan ya ce musu, to ban tambaye ku na yi muku rantse mun akan dalilin zaman nan haka kawai. Abin da yasa wannan zaman ya taɓa faruwa da ni a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fito ala halqatin min ashabi. Yace manzon Allah ya fito da halqar sahabbai. Yace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito sai ya tambaye su ya ce, tsakaninku da Allah, Allah ma ajlasakum huna, tsakaninku da Allah me ya zama da ku a nan? To wannan amsar da suka bayar shine maudu'in. Sabon manzon Allah sai suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba abin da ya zama da mu a nan, jalasna nad'u Allah wa nahmaduhu ala ma hadana lil islam wa manna alaina bika. Wannan hadisin ruwaya ce ta Nasa'i, kuma ruwaya ce ta ainihin Tabarani a cikin Mu'jam al-Kabir ya kawo shi da wannan lafazin. Sahabbai suka manzo Allah, mun zauna ne a nan muna gode wa Allah addinin musuluncin nan da Allah ya bamu, sannan wa manna alaina bika, muna gode wa Allah da bamu kai da yayi mana kyauta da kai. Manzo Allah ya ce musu, to ku sani ba na nemi ku rantse ne dan ina tuhumar ku ba, na nemi rantsar da ku ne saboda yanzu nan Jibril ya zo ya ce mun Allah yana alfahari da ku. Kaga ashe irin wannan zama da mun zauna ne mu gode wa Allah alama man bihi ma manna alaina bin nabi, wato kyautar da Allah ya ba mu ta manzon Allah daidai take da wannan zaman da sahabban manzon Allah suka yi. Manzon Allah ya gansu ya tambaye su me suka zauna, suka ce suna gode wa Allah ne kyautar da Allah ya ba su ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To maudu'i karatun haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gurguje, mun san a duk tarihin haihuwa na dukkanin manyan mutane ana ɗauko tarihi ne daga ce an haifi mutum rana kaza, lokaci kaza, guri kaza. Wanda haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama kuwa ta wuce haka. Wanda Musho Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, ya ga cewa haihuwar wato abu ne da yake da mudda mai tsawo. Wannan ai alamul ashbahi ne, an haifi mutum a fili gashi ana ganin sa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama da an tambaye shi mata wajabat laka nubuwa a hadisi sahihi, hadisi Imam Ahmad a cikin Musnad Shami'i ko mata wajabat laka nubuwa, tun yaushe ka zama annabi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kuntu nabiyyan wa Adamu bayna ruhi wal jasad. Tun annabi Adam ba a halicce shi ba, tsakanin rai da jikin, ba a yi jikin ba dai ga ran. Tun wannan lokacin na zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata ruwayar manzon Allah ya ce inni la Abdullahi wa inna Adama la munjadilun fi dinati. Ni a gurin Allah bawan Allah ne wa khatamun nabi, makin annabawa. Tun yaushe? Manzo Allah ce wa inna Adama la munjadilun fi dinati. Lokacin an kwaba yunkun annabi Adam ba a yi shi ba. Kaga tarihi ne mai tsawo kenan, wanda in za a faɗa asalin samuwa tun daga sai kamata a ɗauko tarihi. Maulana Shehu Ibrahim ya mana dogon tarihi Akan samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin wannan samuwa ta fili ta haihuwarsa a Maka na 12 ga Rabiul Awwal. To a gurguje za mu datso ƙarshe-ƙarshe inda ya zo a ruwaya ta Ibn Ishaq. Kafin mu yi nisa, wannan littafin na Alfaidul Ahmadi, wanda mu'uzamin maulidai shi ake amfani wajen karanta tarihin haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Maulana Shehu Ibrahim ya rairayo shi ne daga littattafa manya na tarihi, irin su Dala'ilun Nubuwa na Baihaqi, irin su Hilyatul Awliya na Abu Nu'aym, irin su littattafa ma mashahurai na baya-baya irin su Albidaya wa Nihaya, duk na baya-baya ne wannan. To duk wani abubuwan da suke cikin ainihin Alfaidul Ahmadi, in koma wannan daban duk zaka tar da su. To Maulana Shehu Ibrahim ya rairayo ne dan koda Albidaya wa Nihaya ka ɗauka ka duba abin da ya faru a juz'insa na biyu, fi ma hasala min al-ayati laylata maulidihi, to duk zai faɗa maka waɗannan abubuwan, duk zaka ji waɗannan abubuwan da Maulana Shehu Ibrahim ya kawo su a cikin littafinsa na Alfaidul Ahmadi. To a nan za mu fara da abin da Shehu ya ciro daga Ibn Ishaq, babban malamin tarihi. Yace Ibn Ishaq ya rawaito anna Amina radiyallahu anha qalat, sayyida Amina ta ce, ma sha'utu bi anni hamaltu bihi wala wajadtu lahu thiqlan. Tace lokacin da na yi ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ban ji alamar cewa wata alama ta nuna na yi ciki da manzon Allah ba, wala wajadtu lahu, ce ban ji wani nauyi da mata suke samu ba na ainihin naƙuda. Kamata jidin nisa, ce ban ji irin abin da mata suke ji ba na naƙuda, alamar an samu ciki. Ta ce abin da na gani dai kawai na dai musun cewa anya ko ina jini na na al'ada bai zo ba, wanda shi ma alama ce ta juna biyu ya samu. Kuma ta ce a wannan lokacin sai wani mai zuwa ya zo mun kamar ido na biyu, kamar ina bacci. Wannan abu da ya zo mun hatifi sai yake mun magana ya ce, shin kin samu labari da cewa ko wannan rashin ganin al'ada ciki ka samu? Kin samu ciki ne da wanda shi ne shugaban talikai baki ɗaya. Ta ce bayan nan wannan mai hatifi da ya zo sai kuma ya tafi, sannan sai ya ƙara dawowa lokacin mata ta kusa, sai wannan hatifi sai ya ce, ki ce ga wata addu'a, ki ce u'izuhu bil wahidi min sharri kulli hasid. Ki ce wannan cikin da na samu ɗan nan nawa ina neman masa tsari da Allah daga dukkan mai hasada. Summa sammihi Muhammadan, sannan kuma in ki tashi sa mai suna, ki sa mai suna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An rawaito cewa Allah subhanahu wata'ala ya yi izini a wannan shekara ta haihuwar annabi ga dukkanin matan duniya kada su yi ciki sai da maza banda mata, saboda girmama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a nan kafin mu yi gaba, cewa an yi izini a wannan ruwayar cewa duk mace a wannan shekarar kar ta yi ciki sai da namiji. Irin wannan guraren duk in mun karanta su yana da kyau mu dinga yin fashin baki, mutane su yi fahimta mai kyau. Ba wai ana nufin fa wani abu ne na kaskanta mace ko mace ba ta da daraja ba, kamar yadda makiya musulunci kullum suke rawajawa. Wannan ana nufin annabin nan sallallahu alaihi wasallam zai zo ne a lokaci kamar yadda mai karatu na gaba ya faɗa, lokaci na tsanani, zai zo da sabon addini, yana buƙatar mataimaka, wanda mataimakan nan maza su suke zuwa yaƙi, su suke ainihin arangama da sauransu. To manzon Allah yana buƙatar wannan mataimaka. To shi sa a wannan shekarar za ka ji duk sahabban manzon Allah mafi yawa na kusa kusan nan shekara ɗaya shekara biyu ne tsakaninsu. To saboda girmama manzon Allah, saboda ya samu mataya aiki, wanda kuma kowa ya san halittar maza ta fi ƙarfi, to shi ne Allah ya sa aka yi wannan izini a wannan shekarar a haifi maza. Amma in ba a nan ba, babu wani abu da yake nuna bambanta haka kawai ba dalili na wai mace ko namiji a addinin musulunci. Hasali ma dai idan muka duba Allah abin da ya faɗa shine man amila salihan min zakarin aw unsa. Ba inda Allah yake yabawa, ko ina Allah faɗa yake namiji da mace. Wa man ya'mal min as-salihati, duk inda Allah zai faɗa haka yake faɗi. Ko mu'minina na Amina, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa yayin da ni ciki da Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin ya kasance a daren Juma'a ne na watan Rajab. Tace a lokacin babu wani gida a Makka.
A jama'a, da Allah a samu nutsuwa, ana karatun haihuwa ne, saboda haka da Allah da Annabi jama'a a samu nutsuwa a zauna.
Sai da Amina ta ce babu wani gida da ya saura a Makka face sai da haske ya shiga wannan gida. A dare na farko daga dararen samun cikin Annabi sallallahu alaihi wasallama, katangar Kisra sai ta raurawa. Wannan katangar Kisra ake maimaitawa, a Kisra shi ne sarkin Farisa, wanda ce babbar daula ta kafirci a wannan lokacin, saboda su ba Kirista ba ne, Majusawa ne, Suna bautawa wuta ne. To a kamar yanzu ne in za ka ba da misalin babbar daular kafirci, za ka nemi ka ce ko Amurka ko China, irin wannan manyan daulolin. To wannan katanga tana nan a Iraki yanzu haka, a wani gari mai suna Almada'i, a nan wannan katangar Kisra take. To tun da nan ne ake bautawa wuta, ake yin shirka, to cewa addinin da ko kuma annabin da ya zo da addinin gaskiya, addinin da kore shirka da majusanci ya bayyana. To yasa a daren farko Allah ya fara yi mana irhas da cewa wannan katanga sai ta raurawa, cewa ƙarshen ta ya zo. A wata na biyu ta ce dukkanin talikai sai suka cika da bishara. A wata na uku daga watannin cikinta sai ƙoramar Sawata sai ta kafe. A wata na huɗu sai ya ta ce sai ainihin asiran Allah ɓoyayyu Allah ya yi mata suka bayyana gare ta. A wata na biyar ƙoramar Sawata ta kafe. A wata na shida sai wutan nan da ake bauta a Farisa ɗin ta mutu. Wannan abin da Musa yake faɗa cewa a ka annabin nari ka annabil ma'i ma bin nari ka annabil ma'i ma bin nari min darabin ko huzunan wa bil ma'i ma bin nari min darabin, wato korama da suke shan ruwa ta kafe, wutar da suke bauta wa ta mutu. Shine bisa ce wato kamar ka ce ita wannan koramar da ta kafe ko ruwan ne aka ɗiba aka kashe wannan wutar da ake bautawa. Duk dai alamu ne na cewa addinin gaskiya da zai kore majusanci zai bayyana. A wata na bakwai sai Kisra in shakka da Kisra al, sai katanga Kisra ta tsage, wasu qada min ra'sihi ta kambun mulki sa sai ya faɗi. Kamar yadda faɗa shi Ibrahim ya ciro wannan tarihi ne ba daga manyan littattafa na tarihi irin su Dala'ilin Nubuwan nan da bai haƙi wannan wuraren. Idan ka bi Albidaya wan Nihaya ba na baya baya karni na bakwai na Ibn Kasir, za a ga wannan yayi fasali ma mai a juz'in sa na biyu, za a ga wato fasali na biyu fi ma hasala min al-ayati lailata maulidi. Za a ga a wannan fasalin ya faɗi babu hududun nirani wa suqutu shurfati wa ru'yal mubizani. Duk za ga Ibn Kasir ya kawo wannan abubuwan gashi gashi yadda ake karantawa a gun maulidin nan. A wata na takwas a zuwa karbuhuwa sai bakin cikin Kisra yayi yawa, sai ya tambayi bokaye da malamai menene yasa kullum ke zama cikin bakin ciki. Sai suka ce masa haihuwar ɗan Adnana ya kusa, wanda shine annabin ƙarshen zamani, wanda aka siffanta shi a cikin Injila da Attaura da Zabura da Alƙur'ani, kuma shine wanda za a sako da Alƙur'ani. A dare na farko na daga wata na tara, wanda shine watan Rabiul Awwal, sai da Amina ce sai farin ciki ya cika ta da murna. A cikin dare na biyu sai aka mata bishara da ainihin nailul muna, samun buri. Nan ma akwai wani abu da mutum wasu tari abin da yake shine mashhuri, abin da yake shine mashhuri haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne 12 ga watan Rabiul Awwal. Wannan akwai abin lura muhimmi, duk abin da yake talaqatul umma bil qabul, al'umma jumhurin al'ummar musulmi duka ya zama da kamar ma yana cikin al-musallamatu daruriyya a addini. To ko da hadisi Amina sai ta ji alamar cewa wannan cikin nata fa yana son zai sauka, kuma ta ji alamar da biddan da alama ta naƙuda, alamar cikin ta za ta haife shi. اللهم صل على سيدنا محمد لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. واجعل هذا النبي المكرم والحبيب المعزم قوت أرواحنا وروح أشباحنا في الدين والدنيا والآخرة، واجعلنا من أقبل الناس حظا من وراثته، واجعلنا في مشاهدة طلعته البهية أبدا بحيث لا تحجبنا عنها ولو لحظة من الدهر يا ذا الجلال والإكرام. Sannan lokacin da naƙuda ta zo wa Sayyida Amina, ta ce lokacin ni kadai ce a gida. Ka san duk mace mai ciki tun daga sanda aka haihuwa ta kusa dole akwai da sai ma kusa da ita, saboda da an ga wani yanayi da zai faru musamman haihuwar fari dole a yi maza maza a je asibiti ne a yi abin da to ita ba kowa. Kaga yanayi ne na damuwa. To sai Allah ya turo mata da abin da zai yaye mata wannan damuwar. Sai ta ga wani tsuntsu, in Sayyida Amina, sai ta ga wani tsuntsu fari yana zuwa sai ya shafi zuciyarta. Tsuntsun nan yana zuwa yana taɓa zuciyarta sai ta ji duk razaninta ya tafi. Sai aka kawo mata wani abin sha fari, sai ta ɗauki wani abin sha ta sha. Tana sha sai wani haske mabayyani ya bayyana a gare ta. Kusan ita ma haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ba zai iya ba. To wannan abin sha din An ba ta abu ne da zai iya taimaka mata ta iya haifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai a masa shaqqu sadar, yana a shekaru na ƙananan shekaru, yana a Banu Sa'ad, mala'iku sun mai shaqqu sadar saboda zai yi tahammulin abubuwan da mutum adi ba zai iya ba. To aka shaqqu sadar, aka wanke zuciyarsa saboda a kimsa masa, a cusa masa abubuwan da za su ahala shi ɗauki abin da zai ɗauka. Ita ma sai da Amina za ta yi naƙuda ta haifa abin da Allah bai taɓa yin irinsa ba. To yasa sai aka turo aka bata wani abin sha wanda zai canja ta daga mutum adami ta iya haifar mutum irin manzon Allah sallallahu alaihi. Ta ce sai ta sha wannan abin sha, kawai sai ta ga wani haske. Tana ganin haske, sannan kuma sai ta ga waɗansu mata dogaye kamar dabino, sai suka kewaye ta. Shi ma nan wato dabino kala kala ne. Mafi aksari mun an ce dabino, mun fi kawo wanda yake dogon nan ba a ganin ƙarshen sa. To amma su Larabawa, musamman wanda ya san garuruwansu, to akwai dabinai wanda yake yan guntaye ne, ba masu wannan tsawon ba. Saboda a munasaban karatun an ce an mata da razani. To idan kawai ta ga dabinai ne dogaye masu tsawo ba ka ganin ƙarshen su, kaga wannan bai yi kama da abin da ya sa mutum nutsuwa ba. Amma wannan dabinai na garuruwan Larabawa da akwai ɗan gajejjeru kan kana, mutum ba sai ya wahala ba zai iya tsinkar dabino daga jiki. To ya fi munasaba da irin wannan da aka nuna wa Sayyida Amina. Saboda da wannan mata, to wannan mata tsawonsu kamar tsawon wannan dabinai ne ɗan gajejjeru. Saboda idan da tsawonsu kamar tsawon dabino ne wanda yake adi, kaga sai ta razana, ta ga kamar aljanu ko fatalwa. To amma mata ne masu tsawo daidai gwargwado, shi ne kamar dabinai irin waɗannan madaidaita. Waɗansu ma suna fassara ɗin kan da nan a ruwa ya ce mata ne kamar dabinai, ba a ba wai a wajen tsaho ba ne, duk da ke ce dole ne, ba wai a wajen tsaho ba ne ba, a wajen kyau, saboda kawai bishiyar dabino tana da kyau. To haka mata ne masu kyan jiki kamar yadda bishiyar dabino take. Fa a hadafna biha, sai suka kewaye ta. Sai ta ce musu, ta ina kuka sani? A wata ruwayar sai suka ba ta amsa suka ce, mu ɗin nan mu ne Asiya matar Fir'auna da Maryam bintu Imran mahaifiyar Annabi Musa. Waɗannan sauran matan kuma hurul in ne daga aljanna. Sannan sai ta ga wani dibaji fari tsakanin sama da ƙasa. Ta ga waɗansu maza wanda a hannunsu akwai butoci, irin buta mai mariki, ita ce a barin fidda, irin butoci masu mariki wanda ake da bakin da za a zuba ruwa. To sai ta ga waɗannan mazan ɗauke da wannan kamar butoci na azurfa da kuma wani sashi na tsuntsaye sun sako sama kusa da ita. Ta ce akbalat, tsuntsayen nan sun fuskanto ta har sai da tsuntsayen nan suka rufe ɗakin da take ciki. Ta ce tsuntsayen wato bakin su almana, wato bakin tsuntsayen nan na daga irin dutse ne na zumurudu, ba tsuntsaye ne adi irin wanda ka saba gani ba, bakin su ba irin bakin sauran tsuntsaye ba ne, na zumurudu ne. Sannan fuka-fukin su na daga yakuti ne. Sannan sai aka yaye wa Amina, take ganin mahudar rana da mafaɗar rana, sai ta ga an kafa wasu tutoci guda uku. Tuta guda ɗaya an kafa ta a gabas, tuta guda ɗaya an kafa ta a mafaɗar rana, tuta guda ɗaya an kafa ta a bayan akan Ka'aba. A daidai wannan lokacin sai naƙuda ta zo mata, sai ta haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallim.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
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 Assalamu alayka ya habib Allah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya safwat Allah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya rahmat Allah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya martabatan jami'atan lil asma'i was sifat.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya man fatihiyatuhu li badi'i براءة استهلال.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
السلام عليك يا من خاتميته براءة الختم والكمال.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
السلام عليك أيها الحجاب الأعظم.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
السلام عليك يا عين المعارف الأقوم.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
السلام عليك يا نور عرش الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور عيون الإنسان.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا إنسان العيون.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيد ولد آدم ولا
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيدنا محمد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من خودم بأنك لعلى خلق عظيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الرحمة والرحيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا جمال مملكة الرحمن.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور السماوات والأرض.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الباب والمفتاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الراحة والنجاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا ثاني اثنين الوجود.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا معدن الأنوار والأسرار.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا أول بارز التجليات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من تجلى له الحق بكمال الذات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب المعراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما ينطق عن الهوى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما كذب الفؤاد ما رأى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما زاغ البصر وما طغى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا محمد عبد الله عبد الذات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من جمع بين العبودة والسيادة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا مفرج الكروب.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب اللواء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا حياة الأرواح والأشباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب التشكلات الباحرات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك أيها الدرة البيضاء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا قطب الوجود وروح العارفين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الاسم والفعل والحرف.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا والدا وما ولد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا علم الرشد والفلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو المشكاة والمصباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من حبه هو الدين والصلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نبي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا ولي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا شفيع يوم المحشر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا خير المرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الكفاية الكفاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الولاية الولاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة النصرة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة النصرة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة النصرة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Kafin mu zauna, idan an wannan muhalli ne na ijaba, muhalli ne na amsa addu'a, saboda haka kowa ya halarto da bukatunsa, za mu yi wa kanmu da ƙasa addu'a. Allah subhanahu wata'ala, dan alfarma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam a gunka, Allah dan cancantar da kake da ita na a roƙe ka, Allah dan kasancewar ka kai ne Allah. Allah muna roƙon mu a matsayin mu na bayi, a matsayinka na Allah. Allah idan baka amsa roƙon ba, ba mu da wani Ubangiji in ba kai ba. Allah dan wannan bawa naka wanda ka fi so a cikin bayinka, Allah dan irin soyayyar da ke tsakaninka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah dan girman iko da soyayya da dama da ka ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah dan alƙawarin da kake da shi na amsa addu'a ga duk wanda ya roƙe ka dan alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah kai ne ya gaya mana a cikin Alƙur'ani cewa duk abin da ya dame mu, mu zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu gaya masa, idan mun gaya masa za ka amsa mana. A inda Allah ke gaya mana walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka. To gashi mun zo a kissar manzon sallallahu alaihi wasallam, mun kawo kuka zuwa gare shi a matsayinsa na tsanin mu zuwa gare ka. Allah dukkanin abin da yake damun mu, duk abin da yake damun ƙasar mu, duk abin da yake damun mu a rayuwar mu, Allah ka sani, Allah ka mana maganin sa.
Amin.
Allah duk abin da ya hana Najeriya zama lafiya, duk abin da ya kawo fitinu ƙasar nan, duk wanda yake da hannu a tsadar rayuwa, a musguna wa al'ummar masoyin nan naka, Allah mu ba mu san shi ba amma ka san shi. Allah ko mun san shi ba abin da za mu iya masa, amma kai za ka iya masa. Allah mun gaya maka saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ka iya mana, Allah ka kare mu, Allah ka fitar da mu daga damuwa, Allah ka ba al'umma Annabi Muhammad kwanciyar hankali da arziki madawwami da kwanciyar hankali tabbatacce. Tashin hankali da sace-sacen mutanen nan da tsananin rayuwa da tsadar abinci da lalacewa al'amura, Allah duk ka san halin da muke ciki. Allah ka yafe mana in laifuka muka. Allah ka kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mu ba, dan idan mu Allah za ka kalla sai dai ka ƙara azaba. To amma Allah ka kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ka taɓa kallon Annabi kai abin da ba rahama ba. To Allah ka ji kanmu, Allah ka amsa addu'o'in mu, Allah ka biya mana bukatun mu. Wanda suka shirya wannan maulidi, Allah ka saka musu da alkhairi. Soyayyar manzon Allah da suke yi, Allah ka ƙara musu. Mu ma da aka gayyata an mana kyakkyawan mutum masoyar manzon Allah, Allah ka rubuta mu a cikin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tashe mu a masoya manzon Allah. Allah ka inganta mana rayuwar mu ta duniya. Allah ka sa rayuwar mu ta duniya ta yi mana amfani. Idan kuma rayuwar mu ta ƙare, Allah ka azurta mu cikawa da imani. Ka haɗa mu da manzon Allah lokacin mutuwa, ka haɗa mu da manzon Allah a cikin kabarin mu, ka haɗa mu da manzon Allah a ranar alkiyama. Ka sa lokacin da zaka kirayi kowane mutane, yau mana da kullu unasin bi imamihim, ka sanya mu a cikin mutanen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا فنعم المولى ونعم النصير. كم أبرعت وصبا من لمس راحته وأطلقت أربا من رفقة اللمم. من يعتصم بك يا خير الورى شرفا فالله حافظه من كل منتقم. ومن تكن برسول الله نصرته إن تلقه الأسد في آجابها تجيب. وصلى الله على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.